وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kama irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna ranar Juma'a 19 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalamu shekara ta 1444 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 10 ga watan biyu na miladiya 2023. Cikin wannan jilsa wacce take da munasaba da babban arziki da Allah ya ba mu na bayyanar Maulanmu Shehul Islami wa Sa'adatul Anami ala wa huwa Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu, wanda muke karanta wani abu kaɗan daga cikin tarihinsa da wani abu kaɗan daga cikin saƙonnin da yawa al'umman manzon Allah, musamman 'yan ɗariƙar Tijjaniya, musamman waɗanda suka dangantu zuwa gare shi, domin su san daga inda suke, su san a inda suke, kuma suke fatan gamawa lafiya ta inda suke hari. Shi dai manufarsa Maulanmu Shehul Islami kora mutane zuwa ga Allah, kora mutane zuwa sallama wa manzon Allah, da yawan salati ga annabi, da yawan tasalimi ga annabi, da yawan yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya saka wa Shehu Ibrahim da alhairi.
Amin.
Yan uwa, muna cikin wannan littafi har yanzu, littafin nan na Jawahirur Rasail, wanda ya tattaro wasu kaɗan daga cikin wasiƙun Shehu Ibrahim cikin wato wasiyoyinsa. Muna cikin wasiyoyi, wato umarni kenan. A yau wanda yake riƙe da Kashiful Ilbasi a duk inda yake, musamman waɗanda suke bin mu ta kafofin sadarwa, Facebook shafin Shura TV ne, ko shafin M Aminu Mai Diwani TV ne, ko shafin Faila TV, ko shafin Sahibul Faida TV, ko shafin Ruhul Adab TV. Duk wannan manhaji kenan na Facebook. Wanda kuma suke tarawa a YouTube, ga YouTube channel ɗinmu nan babba ko manya guda biyu. Na farko Awwal D Diwani, na biyu Amina A Faira. Wannan shine wato YouTube channel namu. Waɗanda kuma suke bin mu a WhatsApp to za su iya samu kamar yadda muke faɗan lamba a ƙarshe. ‘Yan uwa, mu duba wannan littafi na Kashiful Ilbasi, kamar yadda ne magana, za mu tashi a shafi na 18 a yau. Me nake faɗa ne? Au, Kashiful Ilbasi na ce? Wai Allahu akbar. To dai ai wai duk san ma kalko. Wato shi Kashiful Ilbasi shine littafin Shehu Rai. Wannan wasiƙoƙinsa ne wanda Shehu Ahmad Abdul Fatai. Jama'a, ba Kashiful Ilbasi ba. Sunan wannan littafi Jawahirur Rasail. An gane? Shafi na 18. Risala ta shidda minal wasaya, ita ma daga wasiyoyin Shehu ne. Kullum dai abin baya canja zane sai abin da aka yi magana. Mazmuninta abin da take nunawa, lalle malamai su tashi su zage dantse wajen ƙoƙari wajen umarni da kyakkyawan aiki da hani ga mummunan aiki, musamman waɗanda suke sun samu wani nafahatu na sirrin Allah daga cikin almajiran sushiya nan. Ya Allah ya tsare mu alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shawul Islam ya ce Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, Allah ya yi ta salati ga shugaban mu annabi Muhammadu, ala hadi ila siratillahi almustaqimi, mai shiryawa ne zuwa tafarkin Allah tsayayyen tafarki. Alhamdulillahi alladhi qala fi muhkam at-tanzil alladhi la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya faɗa a cikin Alƙur'ani, shine muhkam at-tanzil, wanda Alƙur'anin nan la ya'tihi al-batilu, Barna ba ta zuwa wa alqur'ani min bayni yadayhi, ta gabansa, wala min khalfihi, ko ta bayan alqur'ani. Min bayni yadayhi, a zamanin da annabi yake raye, wala min khalfihi, ko lokacin da ya intikali daga gida zuwa gida. Dan sha annabi ba a danganta mutuwa, ba a cewa annabi ya mutu, sai dai wafati. Shi yasa ai kaga ba auren matansa. Yawa dan kakai tsammanin mutuwa yi. Ba a raba gadansa dan kakai tsammanin mutuwa yi. Tun yana duniyan ma sai ya je lahira ya ɗebo abubuwa, ya ce ga inabi nan, ga aljanna nan, ga wuta nan, ga filin tashin alkiyama nan, ga gidan Sayyidina Umar nan, ga shi nan na jin maganar wato sahabin nan mai kiran sallah Bilalu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan, yana duniyar, yana isar muku da maganar lahira. To ya kuma gurin dan ya kuke daga ganin gidanku? To saboda haka wannan la yatihil batilu, lamirin zai koma akan alqur'ani, lamirin zai koma akan sirrin manzon Allah. Wa huwa hablullahi almatin, alqur'ani shine igiyar Allah mai ƙarfi, wa hadihul mubin, kuma shiriyar Allah bayyananniya. Wa ma adahu dalalun, abin da duk ba alqur'ani ba bata ne, sai abin da ya zo irin ta cikin alqur'anin, hadisin manzon Allah kenan. Qul inna ma unzirukum bil wahyi, ka gaya musu ne muku gargaɗi da wahayi. Shi ita maganar manzon Allah wahayi ce, ko da bata zo cikin alqur'ani ba, in ya faɗa to ya zama wahayi. Wa ma yantiqu anil hawa ce ta ba da kariya ga manzon Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To saboda haka hadisai ma wahayi ne, sai dai ba waɗanda ake karanta su cikin nasoshin alqur'ani ba. Shine abin da yasa shi Ibrahim ya ce wa ma adahu dalalun, duk abin da ba alqur'ani ba bata. To wani zai ce to har hadisi? A'a, mun gaya maka hadisi maganar manzon Allah ce, maganar Allah inji Allah. Anzalahu rahmatan li khalqihi salafihi wa khalafihi, salafihi wa khalafihi, ba wa khalfihi ba, wa khalafihi, khalafu kenan. Anzalahu, Allah ya saukar da alqur'ani, rahmatan, rahama ce, rahmatan li khalqihi, idgamul kamil kenan. Rahmatan li khalqihi, rahama ce ga halittar Allah shi alqur'ani. Salafihi, yan gaba gaba, yan farkon farko, wa khalafihi, da na baya da za su zo a baya. Allah ya faɗa cikin alqur'ani dangane da al'umma da za su dage. Dama mun ce yana daga cikin mazmunin wannan risala dagewar malamai su isar da saƙon Allah da saƙon manzon Allah. Allah ya faɗa al'umman manzon Allah tun da ya yabe su ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kun kasance fiyayyar al'umma da aka fitar da ita wato a cikin duniya, a cikin al'ummatan duniya gaba ɗaya ku ne kololuwa, saboda annabin ku zaɓaɓɓe ne kuma zaɓaɓɓu ne, Muhammadu Mukhtar sunansa. Shi bara yana walillah wa izzul abdi izzu maliki, ai buwaya bawa buwaya mai gidansa. To Allah ya ci gaba da umartar al'umma manzo Allah cikin da'awa ya ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Lalle a samu wata jama'a daga cikin ku da za su tsaya su dage kai da fata, ba dare ba rana, su ci damara wajen isar da saƙon manzan Allah, komai zafi, komai sanyi, komai suka, komai harara, su haɗa da yaban da suka duk su zama abu ɗaya. Kawai ka ji magana ta ce ta Allah kuro. Shine can yi da shawar Islam yake basara ma wannan tsayawa akan gaskiya, banda waigen maganar wane yayi yabo ko wane yayi suka, kai dai ka dabaci Allah. Yana ila Ahmad al-Mahi ilayhi tawajjuhi wasiyani indi madihi wa munaqqisi. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi irin wannan ma'ana, ya faɗi wannan aya, wal takum minkum ummatu yad'una ila alkhair. Lalle wata al'umma a cikin ku su kasance suna kira zuwa aikin alkhairi, wa ya'muruna bil ma'rufi, suna umarni da kyakkyawan aiki, wa yanhauna 'anil munkari, suke yin hani ga mummunan aiki. Irin waɗannan fa da suka tsaya suka dage, wa ulaika humul muflihuna, waɗannan su ne masu samun rabo. Duba cikin suratu Ali Imran aya ta 104. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin suratu Nisa'i aya ta 114, ya gaya wa al'umman manzon Allah taron da za ku yi daga mutum ɗaya zuwa mutum miliyan zuwa gaba da haka. Allah ya ce la khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin.
Haka ne Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Ma'ana Shehu Ibrahim ya yi kotun ɗin farkon ayan ne, amma ayar ta ci gaba. Me take nufi? La khaira fi kathirin min najwahu. Mutane su zauna suna tattaunawa, wani baka ji ba? Eh, ya aka ne? To duk abin da za a tattauna, Allah ya ce wannan tattauna ba ta da wani alhairi. Mitin ɗinku ba shi da wani alhairi. Illa man amara bi sadaqa. Wurin taron maulidi abin da ake cewa me kenan? Eh, au ma'arufin ko kyakkyawan aiki a shari'a, au islahin bainan nasi, ko kuma tattaunawar sasanta tsakanin mutane ne. Allah ya ce wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillahi, wanda ya aikata haka dan neman yardar zatin Allah, fa sawfa nu'tihi ajran azima, da sannu za mu bashi lada mai girma. Na cika sa ayar da yan uwa. Yawa na yawa cika sata ne yawa. Saboda haka wannan abin da suratul nisa'i ta kawo aya ta 114 kenan. Allah tabaraka wa ta'ala ya kwankwashi malaman Yahudawa saboda wasu masu barna ‘yan baɗala sun bayyana a cikinsu kuma ba su hana su ba, sai bala'in ya game su. To abin da ake nufi, duk wani jagora, muƙaddami, shehi, malami wanda ake baɗala da barna ko da gaba ko da baki ko da wani abu na imsha sirri na keta shari'ar Allah bai magana ba, to zai shiga cikin ziri irin na malaman Yahudawa da Allah ya musu tsinuwa, Allah ya kare. Sai Allah ya ce laula yana hukumar rabbaniyuna, mai yasa masu renansu daga malamai ba su hana su ba, wal ahbaru da ƙwararru, an qaulihim al-ithma, daga faɗar su na zunubi. Ashe ana faɗar zunubi daga da baki. Saboda haka ashe kenan wanda ya ɗan ɗanɗani wata halara, wani sirri na Allah, zai yi bisha sirri taka masa birki ake. A samu kaddami tsayayye saliki majazubi ya nuna bai ma san wannan abun ba, ba mu yadda ba. Eh, ba mu yadda ba, barazana ake yi. Mutum ya kawo abin da zai zama masa ƙofa ta barna, wato matafi ya taka masa birki, ce ba mu san wannan ba, ba a yi mana haka nan. Eh, an gane yayi. A to yaro ne aka yi masa sabon aure, ga kakansa a gidan, babban gida ne, ga ubansa a gidan, ga kannan ubansa uwa ɗaya uba ɗaya, ga kannan ubansa uba ɗaya, ga kannan ubansa ta kowane ɓangare, babban gida. Kawai da kai masa auren fari shi kenan ya je ya kwana ɗaya ɗakin amarya, sai ya zo ya tara mutane da abokansa da waye, jama'a salamu alaikum, kai je da daddare ashe zuwa ba haka suke ji. Ai da dare yayi je ta kwanta, sai na kwanta. Yace kai baban zai ka ci kaza kaza ka gidan ka ji baba faɗa yake. Wai me baba yake nufi? Haramun wai wancan yaron ƙarya yi? Eh, kakansa ma da zai zo ce kai wannan yaron da za a ce kul ƙarya zai faɗa, ta yi waje da daddare an yi kaza ba a yi ba ne, to halan ne ya fito ya faɗa. To ashe akwai gaskiyar da ba ta faɗuwa, ba ta faɗuwa. Kawai kai ka jiyo halararka, to haka karatu yake. Saboda haka wai matashin ya zo da gigiya ce masa kaza, sai ce wani ya daga buƙa ku ƙyale ta Allah mahjubi ne, ƙyale shi bai san komai ba. A'a, kafin ka zo gurin an sha miliyan. Wannan tablet ɗin da ka sha kaɗan gigita, an sha miliyan ɗinsa an kora da ruwa, kuma an zauna daram, kai baka sani ba. Kamar wancan yaron sabon aure, kafin ya zo nawa aka san wannan halarar? Ba sai da aka san wannan halarar ba ma aka kawo shi. To wa zai gaya ba? Shine abin da ake so matashi ya gane. Kaka ga shehi masani wanda ya ci kadan ya ja ka akan al'airi, kada ganin ai bai je gurin ba ne, ya yi daga aka zuwa gurin tun kafin a haife ka aka zo gurin. Saboda haka laula na Umar rabbani wala habab an qawlihim al-isma, daga faɗin su na zunubi laifi, wa aklimu sutu da cin sutu kuɗin rashawa. Eh, wanda zai ci da halan ne, haka zai ci da halan ne, ci kuɗin wai a kenan an gafarta, ai an yi usuli. Kai aka ta malam biya ta kuɗin ta, biya ta kuɗin ta. Wasu sun kira wata yarinya ta zo musu shinkafa da wake, wai ai kawai Allah Allah Allah, wani biya ta kuɗin ta. Eh, biya ta kuɗin ta mutuci. Saboda haka duk masu irin wannan da za a gane ma duk ba gaskiya ba ne. Saboda haka dai ala ya halin amana ce, duk bugun ciki kai gum. Na akwai asararan da ko CID aka yi mutum aka dakar aka dakar baya faɗa. Ko ba san gaba rayuwar duniya. Masu abubuwa na asararin barna a kai su CID a daka a sa musu shokin ai waye, amma wallahi su sai dai a kashe su. Saboda wai sun yi wani agreement na alkawarin kada tona asirin juna.
Yanzu Allah kawai sai ya yarda, shi kuma shi Allah zai yarda kawai kai ta barbada ya ƙyale ka. Ina duk bugun ciki daram za ka ji. Ai in daram ya cika fal, in ka gungura shi ba za ka yi zamanin da ruwa a ciki ba. Yau ba za ka taɓa tsammanin da ruwa a ciki ba, ya cika tsirtsir. Amma idan aka sa abu timbi, in dai abu timbi ne, ko kuke sai da mai. Yanzu ka ɗebo wannan fastar rabi, ya kake jin ta? Gilu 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 za ta wai magana take ba ta cika ba ne. Amma in jarka ta cika, in gora ya cika, in diram ya cika, wallahi sai dai shiru. Barhama lamarinka daban ne, sai dai shiru. Wallahi sai dai shiru. Duk bugun cikin mu ina ya za ka yi ga wannan? To dai a ji karatu ko? Labisa ma kanu yasna'un, tir da abin da masu shiru, ma'ana malamai da suka ga barna za ta yi suka yi shiru dan a taru, dan a yabe su suka ƙi hanawa, malaman Yahudawa kenan. Amma baka kamanta al'ibaratu bi umumin lafazi la bi khusus sababi, shi zai bara ya kawo waɗannan ayoyi. Da mu ake malama maza Allah. Lalle ka ga barna kuma kana da ikon hana ta, ka yi shiru dan neman suna, dan neman kai yaro ya tafi, dan neman kar a ce ai kai baka wasala ba, ka bin eri baka sha kiɗa, to za ta bari da kai kuma za ka ji. Allah ya kare mu. Suratul Ma'ida aya ta 63. Wassalatu wassalamu ala rasulil hadi al-mutadi al-qa'il. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata a bisa manzo mai shiryawa, mai shiryawa kuma wanda ake neman shiryarsa, wanda ya faɗa inna ma'asharul anbiya nukhatibu an-nas biqadri uqulihim. Mu annabawa mun yi mutane ne gwargwadon fahimtarsu, mun yi mutane magana ne da gwargwadon ilimin da za su fahimta, dan kada ka je garin neman gira a jangwale ido. Da yawa in mutum iliminsa bai kawo guri ba, lallaba shi ka gaya masa abin da ya sani. Duk san ka da ɗanka jariri ana haihuwa sai ka tafi abbatuwa ka je ka siyo masa ganda a dafa ta da barkono. Wai kai san jariri kake, ai bai taɓa samun ɗan fara ba ko? Aka haifa masa ɗan fara da ya ɗebe yau kawai ana haihuwa me aka samu namiji, ce alhamdulillah, bari a ji aka ta da barkono da taru, zo ka ce ku ɗura masa romo. Wallahi ka kashe shi, wallahi ka kashe jaririn nan. To kaga ai abincin ba nasa ba ne. Me yake da buƙata a nan? Sai a tafi wal walidatu yuridina auladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma rida'a. Ba ba haka ba? Nonon uwan nan, masana lafiya likitoci sun ce wannan nonon ma da ake matsewa na farko da ƙashi ya fi amfani a cikin yaro fiye da kowane abinci. Ka san al'ada matse shi ake, wai ba za a ba yaro na nonon farko ba, mata suna wannan da al'ada. To ku daina wannan nonon farkon, sirri ne. Wannan nonon da yake zuwa ta ƙashin ƴa mace da cikin ɗanta shine mafi ƙololuwar alhairi. Matan da suka sha da ƴaƴansu da kansu, yaron ya fi tausayinsu, ya fi jin kai, akwai asararai a cikin renon uwa. Ku ba yaro nonon uwa ta yi, ji wani mawaƙi. To haka Allah ya ce, nassi ne na Alƙur'ani, wal walidatu yurdina. Ma'ana dai kowane ɗan adam akwai abincin da ya fi so a wannan lokaci. An gane karatu? Yawa, to haka ilimi yake, ji manzon Allah. Ba gwaninta bace ka kawo abin da mutane ba za su gane ba. Kuma abin da da yawa yanzu yake yayi kenan, ko a wa'azi ko a waƙe, sai mutum ya kawo kalmar wai shi zai kirkiro wani abu ne da ba taɓa ba kafin kai an yi. A wannan zamanin da yake ce kawo ki shewa ra'ayin ƙarya kake. Ka faɗi kawai abin da aka sani malam. In Allah zai daga kai daga ka, in zai rufe kai rufe ka. Ba sai ka kawo abin da za a zo a ta tambaya ka, ai na kawo kalmar da ba a santa ba, ai na ka faɗi kalmar da ba a santa ba, yaushe ka faɗa? Eh, saboda haka kiyaye. Manzo Allah ya ce inna ma'ashurul anbiya nukhadibun nas, wani mutane ne magana bi kadari qulihim, gwargwadon yanda za su gane. Wal qa'il, kuma manzon Allah da ya ce haddisun nasa bima yafhamuna, da Allah ku dinga mutane zance da abin da za su gane. Da Allah ku dinga mutane zance gwargwadon yanda za su gane. In ji annabi ya ce aturiduna an yukazzabu Allah, an yukazzabu Allah, ko kuna so a ƙaryata Allah ne? Kai abin da za ku faɗa Allah ne, kuma Allah ya san haka abin yake, amma ko faɗa za a ƙaryata.
Yasa sulubin annabin ya tura wakilinsa sai ce ka je ka ce sai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. In kaga sun karɓa liga liga ka ce to akwai sallah kuma. In kaga sun karɓi sallah liga liga ta shiga inna salata tana anil fahsha'i wal munkari ko? To daga nan sai ka ce akwai azumi, duk za su iya. Daga nan ba sai ka ce akwai zakka. Amma kawai kana zuwa ka ce annabi ne ya aiko ka, sai ka ce to da me ya aiko ka? Ka dubi sarkin riga ka ce waɗancan bajiman naka guda biyar ya ce ka kawo, ce eh daga noma da sarin yawanya kaga ba zai da ba. To mutane yana bin su ne a hankali. Dan Allah ba a gani masu kamfanonuwa sun yi kamfani na wani ma abu ko sabulu ko wani kyauta ba suke bayarwa. Dan fa a gane amfanin sa ne tukuna in ama ne ma a nan gaba. Amma kai kawai ka zo ka ɗauko mutane ta sama. Kawai ba gaya musu Allah ba, ba gaya musu manzo Allah ba, ba kallata na ka zo kawai ka zo ka ce dole sai sun fahimci barhama. To ya za su fahimci ma barhama? Barhama ba abdu zati ne. An san tarihin yana da mahaifi, yana da mahaifiya, akwai ranar da aka haife shi. Sai ka zo ka ce tsallake za ka kace. To ga ma abu na fili, tukin halara a babur da ake in kawo giya nawa ce ba huɗu ba misali, kawai tun a ɗaya ana tada babur kasa ta ɗaya, kasa ta biyu, kasa ta uku, kasa ta uku. Na zo ko me za a yi aiki wai ya za a yi ne ba tafiya. Amma kana cikin tafiya in dai kasa a hadiyya, ai ƙarfin a hadiyya a giya ta babur ko ta mota, kai ka san ƙarfin a hadiyya. Har yanzu a zakaru ne fara bilahi la ilaha illa huwa, giyoyin na cikakkun azkaru ne. Da Allah wace giya ba ɗaya ke sa ba, ya kaga ƙarfin giya ɗaya duk ƙarfin ta mala. Daga nan in ya warware to sai hadaratu sina kalilai murrabi sai ka ta. Daga nan sai a sa giya ta uku. Da Allah ya ka gani, to kaga giya ta huɗu ta fi ƙarfi, ta fi gudu. Ai ko ta fi gudun. Ai ba giya ta hudun nan mace ba wani hadarati je ainil aina a tamil gamami, ta fi gudu wannan giyar ta huɗu. Amma ba duk tafiyar ka in ka je hawa kuma, in hawa yayi hawa, wallahi sai ka koma alif da lallan makuri. In hawa yayi hawa sai ka koma alif da lallan makuri, ko ba haka ba? Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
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 Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Saboda haka da shi yake wa talib murabbiyan khabiran nasihan kamila irfanin imaman salihan malliku nafsaka fala tudabbiri wa kun kamayyitin dawaman tukhbiri. To ana nufin wanda ya iya waɗannan sanin giyoyi, ya san a inda zai tafi a giya ɗaya, ya san inda giya biyu ya kamata ya tafi a ciki, ya san inda ya kamata a cikin giya ta uku ne, ya san inda ya falla a guje. Wa duwili man qad habbani kulla mahamahin ila al-hadratil aliya walau kuntu ramiza. To al-isharar ta kamar akila ko ba haka ba? Karatu muke a cikin karatu. Yawa gaji ji manzo Allah ya ce bi ma ya fahimu da abinda suke fahimta su mutane zuwa ga musu aturiduna, yanzu kuna nufin an yukazzaba Allah, a ƙaryata Allah wa rasulu. Don ka ja a ƙaryata Allah, to ai kai ne ka ƙaryata. In ka ja a ƙaryata manzo Allah da lamarin kai ka jawo a ƙaryata. In ka jawo shahanne zaki kai ka zage su. Kai ka zage su. Allah ya kare mu. La ilaha illallah, Allah, Allah wa la ilaha illallah, Allah.
Allah la ilaha illallah, Allah, Allah la ilaha illallah, Allah.
Muhammad Salami ya ce daga bawa mabukaci gajiyayye wanda yake bai san Allah ba, yana neman sanin Allah, wato mai furici a cikin jahilcinsa da takaituwarsa daga riskar hakikanin zatin Allah Maɗaukaki saboda izza ta Ubangiji da jalala Allah. Shi ne Sheikh Maulana Shehul Islami ke zuwa dukkan tijanawa a duk inda suke, khususan Man shamma minhum raihatal haqiqa, musamman wanda ya fara samun ƙanshi, ƙanshi ba ka san wanda suka fara samun ƙanshin su ne suke irin samun wannan. Amma wanda suka samu tamakkuni, suka san inda abin yake, sai su gum. Ƙaramin wanda ya fara samun kuɗi suka buɗe masa ido, shi ke gigicewa. Amma wanda ya cika ya zama babban oga, miliyoyi suna shiga akawun ɗinsa lokuta, amma daram kwana kullum. Amma wani aka sa masa samun kuɗin wani na rana ɗaya, wallahi ya gigice. Sai akwai wani yaro a kwanan can ya ɗan samu kuɗi suka gigita shi, kuɗin ma ba yawa, amma bai saba da su ba. Ka san yadda aka yi? Ko yanzu na wuce yara, ko yanzu da fito na wuce shi akan gada a zaune ba komai. Amma da ya samu wannan kuɗin, sai da ya bari masallacin nan namu an cika da asuba, ya zo da kuɗin kam duk sau ya bi duk ya rabe su kaf. A zahiri sadaka yi, amma an gano gigicewa yi. Kuma kowa ya karɓi kuɗinsa ya ware, in ya so ya warke. Kai ma ka san shi, kai ma ka san shi. To irin wannan hadara wanda ya ɗanɗana abu ƙanshi, Shehu ya ce yanzu kawai dan ka zo gidan mutane ka ji ƙanshin miya ana sai ka ƙoshi. Kawai daga jin ƙanshi ba ma ba buɗe tukunyar ba. To Shehu Ibrahim ya ce ina kira ga waɗanda suka ji ƙanshin haƙiƙa ta sanin Allah, suka kasa sitirta ta da shari'a. Eh, to da su nake. Wa khususan ahli tayyib bitin, wannan sunan guri ne ko sunan gari ne? Hafizahumullah, ma abu mutanen ɗaiba, ɗaiba ta bitain, Allah ya kare su, Allah ya tsare su. To da mu ake duka. Ita ɗaiba, asalin ɗaiba sunan garin annabi ne. Madina ita ce ɗaiba alal haƙiƙati, amma saboda a nuna ma wato karama ta bayin Allah da bin annabi ɗin nan da aka gaya ma ana yi, ba gangan ba ce, gaske ce. Wannan kwaikwayo da ake wa manzan Allah, wannan halayya da ake ta manzan Allah, gaske ce ba gangan ba. Ɗaibar manzan Allah, madinatu khairul khalqi ɗaibatu azam. A inda aka haifi Shehu Ibrahim sunansa ɗaiba. Inda aka haifi Shehu Ibrahim sunansa ɗaiba, irin sunan garin annabi ne. Kuma ba Shehu ne ya sa wa garin ɗaiba ba. Mahaifin Shehu ne ya sa masa ɗaiba, ɗaibatun Yasin, saboda ta samu albarkar garin annabi. Ba ta samu ba? Shehu Man Tijjani, wancan gari na rijiyar lemo, hanyar Multara, wanda in ka bar Kurna kafin ka kai Bacirawa, akwai garin da ake kira rijiyar lemo. A nan Shehu Tijjani bin Usman, saboda ƙaunarsa da Sayyidina Rasulullah, hana'insa a cikin masoyin annabi, ga ɗaibar manzan Allah, ga ɗaibatin Yasin can ta Kaula. A nan Kano sai muka samu gari mai suna unguwa ɗaiba. Billahi lazi ɗaiba tana da albarka. Makarantar da suke ciki da alkhairin da ake, wanda Shehu Man Tijjani ne ya sa wa garin suna da izinin Shehu Islam, ya albarkanci gurin ta hannun almajirinsa malam ɗan almajiri. Na fata ban wannan. To saboda haka duk abin da za ka yi ka nemi albarka. Albarka fa tana gurin masu albarka, kuma tana nan, kuma har gobe akwai su. Wasu masu magana cece ku ce wannan ya fito ya busa speaker ya bar wannan duk shirme ne. Albarka ma fili take. Nuruhu shamsun suwamin ziyaman. Su kansu yanzu mutane babu wasu su duk ma ba ma su san hakikannin yaya ma alkhairin yake ba, don wasu kawai zuwa suka sai fili kawai suka zauna, sai dai sun zauna a ɗaiwa ɗaiba, amma bai san yadda ake ta zama ɗaiba ba. Ya kamata kana guri ka san labarin me ya dalili kuwa. Allah ya ba mu albarka. Eh, to nan ma mutanen ɗaiba ne, ba ta mutanen Kano ba. Ita ta nan littafin ba ta nan Kano da ake nufi ba. Amma dai duka duk ta samu sirrin albarkar manzon Allah. Kuma na buga sunan ɗaiba da alƙalman hisabi tintini. Mun taɓa zuwa majalisi cikin ta ba so ɗaya ba so biyu ba ma. A wani lokaci da muka je na kalli ƙofar gidan, na ga lambar gidan da lambar gidan da sunan unguwar, na ramzi na buge shi. Na ce ko da na ji adadin sunan manzon Allah ne da sunan ɗaiba.
Billahi azim, adadin sunan manzo Allah ne. To ɗaba daɗi fa kenan ma fa. Eh, kuma sunan manzo Allah ne ma ɗaba ɗaba ɗin. Eh, la ilaha illallah. To mu ci gaba. Kun gane ko? Ya ce Allah ya kare su. Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala barakatuhu. Amincin Allah ya tabbata gare ku da albarka. Mujibu ilamukum, abin da yake wajibi a cikin wannan wasiƙa sanar da ku ne zan yi. Kyau yana sanar da mu yan uwa. A kaddara da mu ake. Ina sanar da ku bi anni usikum, ni ne muku wasiya, usi nafsi, ina yau kaina wasiya bi taqwallahi, da tsoron Allah, fi sirri wal alaniya, a koye da fili, wal ishtighali billah, da shagaltuwa da Allah, bi rafadi kulli ma siwahu, da karkade duk abin da ba Allah ba, kalban wa qalaban, zuciya da ruhinku, zuciyarku da ruhinku, wa hibzil wajibati shar'iyya, ina jan ku da kiyaye wajibi na shari'a, tsayawa akan shari'a, mutum ya aiki da shari'a. Eh, in ba haka ba to ya fita daga cikin abin da ake so a nema. Wala tudayyiqu huquqar rabbi, kar ku tozartar da haƙƙin Ubangiji. Fajallallahu, Allah ya ɗaukaka ya buwaya, an yakhilla al-abdu bi haqqi, ya ce wai bawa ma yana da ikon tauye Allah. A wannan hajjan shari'a ne, a ce ka tozarta haƙƙin shari'a ko ka bawa, kai ka tauye kanka. Eh, ai Allah, eh, wai sai tauye Allah a cikin buƙatar kama ba kai saka toye Allah ba. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sayyidin wahidin fasaluni wa aditu kullu wahidin mas'alatu ma la kasa zalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikyadu idha udkhila al-bahra. Ya ibadi innama hiya a'malukum usiha lakum thumma huwa fikum iyyaha faman wajada khayran falyahmadillah wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsahu. Ka san wannan ba toye Allah komai ba, walakin kai ka dole su shari'a kanka ka tozarta. Wa khususan as-salawatu khams, musamman salloli biyar, bi mura'ati shuruɗiha, da kiyaye sharuɗanta, fi awqatiha, lokutan ta, fil jama'ati, kamar da yadda karatu baya gabata a cikin jami'i. Wal awradul lazima, da kiyaye wuridai na lazimi, lazimin safa, lazimin yamma, wazifa, zikirin juma'a, shine dariƙa. In ka daina baka ciki, yawa kamar soyayya ne kurum. Wa ta'akkadatul wazifa, wazifa tana karfafuwa ne, wazifa ta ƙarfafa. Duk wanda ya karɓi wannan wurdi na bakance ya cika lazumin bakancensa, wazifa ta ƙarfafa. Wa shartuha aljama'a, sharadin wazifa haɗuwa da jama'a. Faman fa'alaha bi nafsihi ma imkan aljama'ati lam takfihi, wanda duk yayi shi kadai bayan yana da inda zai je yi na jama'a ba ta isa ba, sai ya zaki. Shehu Ibrahim ba ya tasawuli akan wannan. Shi yasa ko lokacin da zai ƙwace ya jaddada masa dariƙa saboda ya bar duniya yana batun gyani. Shehu ba gadan asibiti kaga shi ka gama, ka gama me, an gama da kai dai. Yawa, an gane ai. Wa biha qiwamu tijaniyati lil mar'i, da yin wazifa ne cikin jama'a Tijaniya take tabbata ga mutum. Yawa, in ka daina wazifa cikin jama'a to ka sani kawai labari kake yi, saban maciji ce, an baka da saban. Allah ya kare mu. Faman lam yahfaz ma dhukira, duk wanda bai kiyaye abin da aka ambata ba, falaysa bi tijaniyin, falaysa bi tijaniyin, shi ba tijani ba ne, inji wa, inji Khalifa Shehu Tijani. An muka faɗa ba, ina fata ana ganin gurin. Wa idan to a lokacin ne lam yashamma ra'ihatul faqri, bai ma dandane kanshin sufantaka ba sam, bai dandane kanshin sufantaka ba, shine faqaru a nan, faqaru bukatuwa zuwa sanin Allah da manzon Allah, wacce saboda sufantaka. Wa usi kullu man shamma raihata tauhidi, ina wasiya dai, ina umarni ga duk wanda ya dandane kanshin tauhidi na irfani, wato ilmuhum irfanuhum kal anbiya duna madadi ɗin nan, ilimin irfani, duk wanda ya dandani wannan kanshin na irfani, eh, tauhidi kenan, alhasi tauhidi ke bantacce, irfani kenan. Na'am, bi idamati samti, zai shiru, samti fit ake in tafiya ce tafiya sai dai shiru, eh, sai dai shiru. Wal itizal min majalisil jama'ati al awami, da gujewa majalisar amawa ga magardan kakka jefa musu abin da zaka hallaka su, kuma kai ma su hallaka, su yi inkari, Suna faɗar baƙaƙen maganganu. Ai da yawa masu barbaɗa ne suke jawo dalilin baƙaƙen maganganu. So ba su je gurin koyar tuƙi ba, kawai hawa su kai. Abin an yi karo sai ina lasik, ina direban lasin ɗinka, sai kaga babu. To ballantana mu yanzu da muke magana nan da ɗan aji ɗaya kuma da ɗan aji 1000. Duk iya ƙoƙarin ka kace za ka yi ibsha'i sirri irin wannan, to baka san da wanda kake magana ba ma, saboda majalisi ne na duniya gaba ɗaya. An gane? Yawa, shi ne ji Shehu Ibrahim, majalisil jama'ati al'awami. Su waye amawa? Ba ga magari ba? Ai da yawa in ka duba mu da Allah ma ya arziki a ɗari ka Tijjani, ai yawancin mutane duk namu ne. Ko ba haka ba? Yawa, sai dai da suwa kake magana, da wanda suka je makaranta ne ko da wanda ba su je makaranta ba? Eh? Allati lam tajtami li ta'ati Allah, wanda ba su haɗu abin Allah ba ta'ala, la siyama at-takallumu fi tauhidi, musamman ma magana akan tauhidil irfani ɗin nan, wal asrar da sirrika amamahu, a gaban su ba za su iya ɗauka ba. Ba za su iya ɗauka ba. Mun buga misali ga wancan yaro ne sabon aure, ko ba haka ba? Yawa. Wa'lamu anna kashafa al-asrar rububiyya, shi wannan ya ce ku sani buɗe asraran Allah na rububiyya bainal mahjubi, na tsakanin mahjubai, ashadda inda Allah min al-haram, shine kololuwar haram ta farko. Duk wata haram karama ce fiye da wadda zaka je ka yi bisha'i sirri na Allah a gaban amma ba. Mutane su san wannan. Kuma ko sirrin gwamnati kake zaka tona, za ta yi maganin ka. Zaka ji manya-manyan ƙasashe da suke abin da suke tattabara suka gani tana shawagi, wallahi sai sun kama ta. Ko ta zo da kyan asiri. Tattabara ɗin nan a ce an kama wani jirgi mai tonon asiri, mai leƙen asiri suke da wannan yaran suke magana. Leƙen asiri, ƙasa ba ta so a gano asirinta. To ya kuma Allah ya tattauna da kai, ka ce za ka tona Allah asiri. Allah ya kare mu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Zahirin aya suratul Ahzab. Manzon Allah bai firgita ba, bai razana ba, ya jure, sai Allah ce da sabai su koyi da manzon Allah. To wannan koyin cikin sunnarsa, cikin aikinsa, kuma cikin ɓoye abin da aka ce ya ɓoye da isar da abin da aka ce ya isar. Annabi ya isar da duk abin da aka ce ya isar. Da Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Wa in lam yaf'al wa in lam taf'al afwan. Wa in lam taf'al fama ballagat risalati. Wallahu yasmuka min nas. Duk abin da Allah ya manzo Allah kuma ya isar. Amma akwai kuma abin da yake daga shi sai Allah. Wani abin daga shi sai kasawa. Saboda haka ya ce to ku koyi da manzon Allah. Wa fi shakki Umar Tijani da shehin Shehu Shehu Ahmad Tijani, fa innahu kana katumas lisirri. Wallahi Shehu Tijani, wallahi Shehu Tijani mai ɓoye sirri ne, je dai mun ji risalarsa. Yace muna da martabar da an maka faɗe ta ahlul haqa'iqi da irfani za su haɗa ka kashe. Saboda ba zo gurin ba. Eh, to shi ma Shehu Islam ai ya faɗe irin wannan. La aktumu sirran la yubahu li ghayriha. Eh? Badali muhayyahu abali abani wasalahu wa man nala sirran matsala a ƙasar sumta. In dai a wannan fannin janabin ne wanda ya samu sirri na gaskiya baya barbada, sai ya samu ahalin da suka cancanta ya bayani a tattauna, to sannan za a yi sarari mai ƙara gudun doki. Shehu Tijjani mai koyi sirrin Allah ne wanda yake na amana, wa kana yunshidu kasiran. Shehu Tijjani yana yawan maimaita wannan baiti. Asirru indi ya fi baitin lahu balakun ba'ar mafatihuhu wal babu maqfulu. Ba an hana ku ba. Eh, kaji abin da yake. Asirru indi ya fi baitin lahu balakun ba'ar mafatihuhu wal babu maqfulu. La yaktumu sirra illa kullu dhi sakatin wasirru inda li'amun nasi mabdulu. Asirri Indiya, sirrin Allah ne a guri na fi baitin, yana wani irin gagarumin ɗaki, ɗaki cikin ɗaki ya kashi munakkari, ɗaki ne da hugalakon an kulle ɗaki, an kulle, an kulle, kuma ba arma fatuhu, makullan sun faɗa rijiya mai gaba dubu, kuma an ma cike rijiyar an shafe da zumunci, ba ma mukullin. Shine za arma fatuhu mabuɗin ƙofar, wato an kulle ɗaki, wal babu maglu maqfulu, Kuma ƙofar an sa mata kwaɗanni, makafulu, an sa mata kufulu, kwaɗo muke kiransa. To na zai buɗu haka zai Allah yake. La yaktumu sirra illa kullu dhi siqatin, ba wanda yake ɓoye sirri ya zama baya barbada, baya ifsha'i sirri, baya da'awa, baya wani kaza, sai ma abocin amincin amana. Wa sirru, sirrin Allah inda li'amin nasi, a gurin tsinanne, fitinanne, lalatacce, babu zulu barbada yake. Ai ga inda aka faɗa, ga inda aka faɗa, ga inda aka faɗa, ai na aka faɗa. Zan koyi ba ka cuci kanka, ka cutar da yara. Kuma ka duba rayuwarka mana, duba jikinka mana. Haka shiga ka take da su a teku. Duba jikinka mana. Siffar ka irin siffar ya shewara ne kamilai. Duba siffar ka mana, siffar ka irin siffar Sharif Ibrahim Sale ce. To haka ya kamata matashi dan uwana ka ya tara. Aminu Abubakar dan uwanka ne. Yawa. Waya kulu Shehu Tijjani yana faɗa, sudurul ahrari quburul asrari, kirazan ƴaƴa na gari, ƴaƴan halal, kirazan su quburul asrari, kabarrukan sirrukan Allah ne. Ko kabari ne ba za ka taɓa wuce ya ce ya buɗe zuwa ga abin da yake ciki ba. To haka zukatan ƴaƴa na kirki suke. Amma wanda ga ya fara barbada, wala ƙila ɗan shigo ne. Eh, wala tudi kullu halafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mutadin afim utillin ba'da zalika zanim an kana zamalin wa bani utillin ba'da zalika zanim. Idan zanim ya shiga cikin jama'a yayi barbada, to wannan ai ba abun mamaki ba ne. Na'am. Yawa. Allah ya tsare mu daga santsi dan alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sai ya ce me? Hatta inna lakum fi hadha al-abdi al-haqiri katibi fi zalika uswa. Sai Ibrahim ya ce jama'a ku tsayawa, wannan bawan da yake rubuta muku wannan wasiƙar shi ma ya kamata ku koyi da shi. Eh, me cike ne da asararan Allah gaba da baya, amma a koyi al'amuran yake. Yace a cikin lamarinsa akwai koyi. Fa inna hadha ilma, wannan ilimin da kuke barbada kuna gani kamar kun san shi, kuna neman barga da shi, kana indi. Yace wallahi cike nake da wannan ilimin tintini, di Shehu Ibrahim, munzu muddatin tawilatin, tintini. Kake tsammanin da muke gaya muku cewa shi Abdullahi Shingidi ya zo sun yi gana da Shehu a ɗakin shuci cikin dare, ya ce masa kai ne kaza kaza kaza. A tun kafin nan aka yi nan. Waƙad tamma fatahi inda mahadi waƙad anat jami'u rijalil ghaibi ta taqaba'i wa ma qata'u fi sharqi wal gharbi farfadan ila makkatin. Eh, ila makkatin fa, ila makkatin wa ila Madinati, eh, illa li shammi shazai. Ka san dai aka ce maka wurin ɗakin mai abun aka tafi, ai muku tagwari dalla dalla. In aka ce Madina ba ala ratubi kenan. Fa ma qata'u fi sharqi wal gharbi farfadan ila makkatin illa li shammi shazai walimla. Yace wa in yawma in an Muhammad. To ya ce to wannan tintini tintintini inna ne kabarar baraya ubu shugul janani. Eh, badat tashtitu min nawa sirri wa lakatu min zaka zamani ila huna. Yace to kun ga lokaci mai tsawo, wa ma sami'a minni ahadun, ba wanda zai ce ya taɓa jin haka daga gare ni. Eh, ma yadullu ala anna indi ilman hasan, da ya rayuwa ta da nake halitta. A ce wai wani ma ya gano ina da wani ilimi, duk bugun ciki shiru ake ji na wallahi. Duk bugun cikin mai bugun cikin ji Shehu Ibrahim. Ba wanda zai ce na da wani ilimi ke mata ce min sa'ir ahbabi, daga masoyan nawa, wa jirani, da makotana din, hatta ata amrullah, har sai da aka yi umarnin hakan aka yi hakan. Har sai da umarnin Allah ya zo, da umarnin Allah ya zo ya faɗa, kuma faɗin ya cika duniya, kuma duk kwakwafin mai bin kwakwafi, Duk bin diddigin mai bin diddigi, duk san mai son korewa Shehul Islam, saboda da izini aka faɗa, kana kore masa jama'a ne yana da ƙaruwa, saboda an faɗa ne da izini. Amma waɗanda ba su faɗa da izinin ba a yanzu gidansu baya ganuwa. In an faɗa da izini ba wata matsala. In an faɗa da izini ba wata matsala. An gane ko? Yawwa. Domin littattafan nan maganganun na shawara duk suna kasuwa. Ka je ka saya ka kare. In za ka yi tafsiri ba tafsiri ba taɓa sharri. Kai ka tara mutane ku ce ga gurin. Ai ga gurin ma an faɗi kaza duk ka gama. A banza. An yi wa kaza tsarki. Sai ka gama ganin daga nan an daina ɗariƙa, sannan kuma za su ce sannan suka su fara yi. Ko a jiya. To haka al'amura suke. Idan abu da izini shi kenan matsala ba ka da izini. Lokacin za ka nemi jama'a da wannan abu. In neman jama'a kake yi ilimin shari'a. Nan ne za ka je ka haɗa shi rijali sanadi. Ka zo ka san rabin gado, ka san fiɗu, ka san mandaki, ka san balaga, ka san nahawu, ka san sarku, ka san mandaki, ka san balaga, ka san ilimai a rubi ne wane ne hisabi, sannan sai ka tara jama'a. Amma wannan kam na Allah ne. An gane? In ji Shehu Ibrahim. An sai da izini ya zo. Wa ahmaduhu wa ashkuruhu ala zalika. Ina gode wa Allah hamdan wa shukuran akan haka. Fa nanu sadatul malamatiya. Mu jama'a ne malamatiya malam fa sha'anuna sirrul maqamati, mu ba karama ce ta kawo ba. Karama a cikin mu haila ce ga mazaje. Namiji ya haila ina albarka. Burga ce namiji ce yana haila sai dai nan lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zauna a cikin jama'a a ga wannan zaje bai da jini maruru kake a cikin kai ya kai. To karama a cikin almajiran ce ba wata ce ba kayan gabas ba ce. Ji Shehu ɗin. Ba aikin mu nuna karama ba. Kakka ɗaya kana waige. Ji Shehu. An gane ko? Yawwa. Allah ya ƙara masa yadda. Yana wa kashife fil asma'i wa dhikri lam a'ib hayati idza ba'd rijali yahidu. Ni kashafi na a cikin sunayen Allah ne da ambatan Allah da sunayensa da sifofinsa, ba maganar wai karana ke ta sama ba. Wai ya ce wali ya hau sama. Ina yake da John da ya hau jirgi? Wali ya hau sama yana tashi. To jirgi ya bi shi kenan. Eh? An gane ai? Kun gane? Yawwa. Muna godiya ga Allah. Yan wa lokaci ya riga yayi. Eh, lokaci ya riga yayi. Lokaci ya riga yayi. Wani ya tambayi wani malami mai barkwanci a garin nan. Wai yana so ya masa itiradi. An ce Annabi Suleiman yana hawan iska. Sai ce to tunda Annabi Suleiman ya hau iska mu guji labari, sai kawo da tambaya a janabi na manzo Allah. Shi ya hau iska, sai ce tambaya kake akan matsayinsu? Sai ce to wannan iskar mu al'umman manzon Allah aka baiwa ita. Ba shi ba, mu yaransa na bayan bayan muke hawa iskar. Ya gaya masa wani ya ce kai ɗaya ma, wai hawa iskar hawa sama shine fifiko da ubanka da hankaka wai wani daraja. Baba ya gaya yaran ya ce da hankaka da babanka. To hankaka da yana hawa sama, ubanka kuma baya iya yi. Yanzu hankaka ya ubanka. Haka magana kenan. To Shehu Ibrahim ya nuna mana ba wai magana neman karama ba, karama karama, bala inna ma hubbul amin karamatu. Shehu ya gaya mana wannan ce san manzan Allah, ka ji ka cika da san manzan Allah dai masa hidima ita ce babbar karama. Amma a Hausa ma ko a gano nesa, duk wannan technology galibi a yanzu ba musulmai ne suke yin sa ba. Ko da dai asalin sa na musulman ne, amma a yanzu galibin su kashi 75 ba musulmai ne suke kwakwalwar da abubuwan ba. To me la ilaha illallah ɗaya kuma duk ya fi su. Na ba ta bai wannan. Saboda haka mu daina ruɗuwa da karama, ko mu daina ruɗuwa da cewa sai mun ga fatahi a guri kaza sannan bawa ya zama na Allah. Kasa wannan abin hijabi ne ba. Mutum wani fakewa zai da hanyar nan ya cuwa cuwa ya tara duniya ce kai ai ya samu haila. A'a ya samu haila. Haila ya samu ba haila ba. Nuna karama da kaza kaza sunanta haila ba haila ba. Ana bin Allah ne dan Allah. In Allah ya koro wannan farima, amma dai shi zai mana magana a gobe. Don wannan karatun sai ya kai gobe.
Dan nukuda ce wadda take da buƙatar tattaunawa. Da yawa wasu sun ruɗu a lamarin addini, samun duniya shine matsayi a wurin Allah. To ba haka ake ba, sake tunani. Amma ba muna kyamatar duniya ba ne. Duniyar jagororinmu a hannunsu take, ba a zuciya ba. Sannan mutum ya kallafa wa kansa hanyar cuwa-cuwa da almundana dan a ce asirinsu ya rubu, wannan kuskure ne, Allah ya kare mu. Za mu tsaya nan da fatan abin da makaranta daidai Allah ya ba mu ladansa. Wanda muke kuskure Allah ya fi mana, kamar yadda muke faɗa muna karɓar shawara, ko muna karɓar gyara, ko kuma muna ba da shawarar gwargwadon abin da muka sani. A iya taɓa ma kan lambar waya 070 36 23 27 21. Muna fatan tafiyar nan da za a yi taro na Maulid Shehu Ibrahim jihar Kebbi, Allah ya kai mu lafiya, Allah ya dawo da mu lafiya. Duk waɗanda za su jajje guraren wannan taro Allah ya tsare su zuwa da dawowa, Allah ya sa a yi taron lafiya. Kuma na bara har yanzu ga al'ummar musulmai su ci gaba da yi wa Majma'u Ahbab Shehi addu'a, Allah ya daɗa ƙarfafa ta, Allah ya haɗa kawunansu, Allah ya daɗa mulmule ta, su ci gaba da yaɗa wannan alkhairi na haɗa al'ummar manzon Allah. Allah ya kawar da fitina a tsakaninsu. Duk wasu masu gutsuri tsoma a cikin su su rarraba kai, Allah ya mana maganin su. Farman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.